Sallah za ka gane bata ɓaci. Ita sallah, ita sallah, ita sallah kamar a wajen 'yan sakandare ne, maths da English ko? To haka sallah take a addini. Idan ka ci duk abin da ka ci a WAEC ko NECO, in baka ci maths da English ba, baka ci ba. Idan ka ci maths da English ka ci, to a addini in ka ci sallah ka ci, in baka ci sallah ba, baka ci ba. Duk abin da aka ce zai ƙara masalla ƙarfi, zai ƙara cika masalla, ka tsaya ka kiyaye. Annabi ya ce daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah. A tsaya kafaɗa, a haɗa kafaɗa da kafaɗa, diddige da diddige. Duk kuma abin da ka sani a cikin sallah, duk abin da ka sani a cikin sallah ana kiyayewa, ka kiyaye. Doka ne a musulunci, idan liman ya tafi sujuda, ba wadda aka ba ma dama ko sunkuyar da kansa ya yi, sai goshin liman ya taba ƙasa kafin ku tafi. Da yawan mutane muraga liman na kabaran tafiya duk da su tafi. Haka ne, wani ma tare da liman da su tafi. Idan aka zo aka zauna za a yi kabbaran harama, kabbaran harama buɗe hannu haka ake a kalli alƙibla, ko dai santan kafaɗa ko santan kunne. To wani mara ga haka zai yi, ya ɗan taɓa kunnensa ba. Haka ne. Wani za a zo tahiya, tahiya, idan mutum ya zauna a tahiya ya miƙe yatsarsa, to wani na liman na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai tattara hannunsa ya haɗa a tsakiya. Ba kyau. Idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah kafin ka canza tsarinka. To wani yana tahiyar yatsarsa tana miƙe, liman na assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ya sake sallama ya tattara hannunsa ya haɗe su. Kuma matsalar za fa a karantas da abin, za a karantas da abin. Na sani a nan ɗan uwa Malam Aminu sifatu sala ya karantar da sifar sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma idan aka zo sallaman sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, yanzu tsakiyar sai ya ɗan yi haka. Haka ne, haka mutanen mu suke yi. Eh mana. Sallama kawai in ka zo za ka juya hannun dama ne ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka juya hannun hagu ka ce assalamu. Ba wanda ya ce in ka zo tsakiya sai ka yi birki. To wani idan ya yi nan, in ya zo tsakiyan sai ya tsaya ya ɗan kaɗa kai tukunna, tukunna ya sake wuce nan ɗin ma ya ɗan kaɗa kai. Duk waɗannan abubuwan in ka waye a addini ka daina, ka yi abin da ya zo a sunna.
In ya gama tahiya ya haka.
Eh, ko kuma an gama tahiyan a yi haka. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. So abin da ya kamata mutum ya tsaya akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ita sallah mutum yakan samu makin ne idan ya yi ta, wani yakan samu kaza, wani yakan samu kaza. To duk abin da ka san zai cika ma sallar ka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye ƙa'idodin. Ko da a ganin ka wannan abun ba zai ɓata sallah ba, to amma in zai ƙara maka makin, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari sallar ka ta zam cikakkiyar sallah, ta zam tana da nauyi a wajen awo. Allah ya sa mu dace. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.